Rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Taku dai ya kun wacce kuka fi sani da Fati Slow Motion. Wani ɗan taƙaitaccen bayani ne ya kawo ni. Abin da yake faruwa, mace ce tana da miji, zai yi aure, sai kika ce masa kar yayi aure. Bari in fara tambaya ta farko. ‘Ya'yanku bakwai da shi, biyar mata ne, biyu maza. To, yanzu ba kya tunanin idan ‘ya'yan nan naki suka girma mata, kina da yaƙinin dukansu samari za su aura? Kina da yaƙinin gaba ɗaya samari za su aura, ba za su auri mai mata ba? Ke ma kin san wannan ƙarya kike yi. Ƙarya kike yi. Ba daidai ba ne wannan abin da muke yi mata, ba daidai ba ne. In taƙaice muku magana, da mijin nata muka yi magana, tana bibiyan duk abin da nake yi, shi ma haka zalika. To, ta ce ba zai yi aure ba, ya dage sai ya yi aure. Allah kuma ya rubuta ita wacce ike nema ɗin matarsa ce. Ta kama hanya, ƙawarta ta ba ta mugun shawara, suka kama hanya suka tafi wurin malami. Sai malamin ya ce mata ta dawo da daddare, akwai abin da zai mata a jikinta. Ya yi mata rantsuwa a kan cewan in dai ta dawo aka mata wannan abu, ba zai yi aure ba, ba ma zai ƙara marmarin aure a rayuwarsa ta duniya ba. Da kika yi believe da shi, bari in tambaye ki, kin manta da Allah da ya halicce mu? Ni da ake gaya ma cewa ne ƙila ma da Allah ta roƙa, ta zauna ta roƙi Allah, Allah zai iya musaya masa da mafi alkhairi, ita ma ya mata musayan mafi alkhairi. Ta kama hanya ta yi wa mijin nan nata ƙarya. Ta yi wa mijin nan nata ƙarya, ta koma gurin bokan nan. Da ta koma gurin boka, kun san me ya faru? Boka ya yi amfani da ita. Ba ma amfanin da ita ba ne tashin hankali. Ba shi ba ne tashin hankali, amfanin da ya yi da ita. Shi ma tashin hankali ne. Ashe ya sa mata cuta. Ya sa mata HIV. Ashe bokan yana da HIV. Saboda neman abin duniya, kina da aure. Saboda kar a miki kishiya, kika je kika yadda da shi, ya yi amfani da ke. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ita kuma iyayen waccan yarinyar da za a aura sai suka ce dole dole sai an yi test. Shikenan, shi mijin baya gari. Sai ya ce a bari ya dawo. Suka ce su fa yanzu za a yi. Sai ya ce to wani abu guda ɗaya. Yauwa, ita ma matar sai ta ce ai bata yadda da wannan yarinyar ba. Tana yawon titi. Karuwa ce, kaza kaza ce, waye waye, irin dai ɓatanci. Sai ya ce eh, dama sun yi min magana. Sun ce dole sai mun yi test ɗin HIV. To me zai hana ke ki wakilce ni ki je? Ni kuma na miki alkawari in dai har an same ta da wannan ciwon, na ma haƙura da aure kwata-kwata ma a rayuwata ta duniya. Ya gaya wa shi matar tasa kenan. Eh, ni na san dama za a same ta da shi.
Eh, ni dama na san za a same ta da shi. Ina mai baka shawara, ba ma sai an je asibitin ba, kawai ka haƙura. Kaza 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 kaza. Ya ce ku je. Ya mata wayo. Da ya mata wayo, wannan matar kawai ta kama hanya. Suka tafi asibiti. Ashe mijin nan nata ƙarya yake yi, yana nan a gari. Jarrabar da take yi masa a cikin gida shine sai ya ce bari ya nema ma kanshi hutu. Ya ɗan gudu kawai na 'yan kwanaki daga cikin gidan. Da ya tabbatar ta je asibitin, sai ya ce gashi nan zuwa. Sai gashi a asibiti, yana zuwa asibiti. Already su sun riga sun shiga, an ɗauki jininsu da yarinyar da ita uwar gidan. Sakamako yana fitowa sai aka ga tana da HIV ita uwar gidan. To yaya aka yi haka? Tana ta kuka, tana ta kuka, tana ta kuka, ta yi waye, ta yi waye. Ki yi bayani. An yi test ɗin mijin fa nata fa ba shi da shi fa. Allah ne ya ƙwace shi, kuma Allah ya dubi zuciyar shi. To, na san kina bibiyan wannan abubuwan nawa, kuma mijin naki ma yana bibiya. Kin ga saboda neman duniya kin kai kanki ga halaka. Kin kai kanki ga halaka. Duk da dai sun ce wai yanzu a yadda take dai ikirari dai, ta ce sai me dan tana da HIV. Sai me? Saboda yanzu kamar diabetes, su hawan jini, wannan ciwon da ba a faɗan shi, kamar sun fi saurin kisa, tunda wannan ana karɓan magani akai. In mutum ya yi concentrate yana karɓan magani, yana samun sauƙi. Haka dai suka ce, don ban sani ba. Ban sani ba. To, amma dai ai ka riga ka cuci kanka. Yau ko da a ce za a baki magani a yanzu yanzun nan ki warke, ai kin riga kin cuci kanki, kin ban ma kanki record a rayuwa ta duniya. To mata, ina ƙara jan hankulanmu. Idan fa ba a auren matan nan, ba za su ƙare ba. Kullum haihuwan 'ya'ya mata ake yi. Idan ka shiga asibiti misali a yau ɗin nan, za ka ga ƙila misali a samu haihuwa ƙwaya 20, to guda 15 mata ne, maza biyar za ka ga an samu. Ku gaya min yaya za a yi mata su ƙare? Yanzu ko cewa aka yi mazan duk da suke da aure a duniya su auri mata hurhuɗu da ƙwarƙwara tara tara, wallahi tallahi a cikin kashi uku mata da muke da su, wallahi kashi biyu za su tafi, amma kashi ɗaya suna nan. Kullum haihuwan mata kike yi, amma ba kya so ke ai miki kishiya. Ku ji tsoron Allah, wallahi ba kwa son gaskiya.